Jaruma Nobel TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu idan mun ɗora. Mun gode. Kucakar Kishiya, babi na huɗu. Yana zuwa ya ɗaga hannu da ya marinta har Hamlat ta rufe ido tsabar tsoro. Aman ya ji jiri ya fara ɗibansa, kan ya ankara ya faɗi ƙasa. Ƙarar faɗuwarsa ce ta sa Hamlat buɗe ido. Tana ganin Aman a ƙasa ko numfashi babu, ai tuni ta firgita ta fara faɗin, "Aman, Aman, Aman." Girgiza shi take sosai, sannan ta kuma cewa, "Don Allah kar ka mutu. Ka tashi, wallahi ina son ka, in ka mutu ni ma mutuwa zan yi. Please ka tashi mana, Aman ɗina." Da ta ga Aman bai da niyyar motsi, tuni ta tashi tana kuka ta kira mai gadi. Shi kan shi mai gadi sai da ya ji mamakin ganin Hamlat ta damu akan Aman. Da sauri mai gadi ya taimaka mata aka sa Aman a mota. Ba inda suka wuce sai asibiti. Da shike daman nan Aman yake zuwa, ai tuni aka karɓe su aka bashi gado. Bayan Hamlat ta ɗan samu kanta ne ta kira mominta ta faɗa mata. Momi ta ce, "Da fatan dai ba abin da kika masa, kin san halin daɗin ku akan wannan yaron, ni da ma baki kai sa asibitin ba. Da kin bar sa ya karasa." Hamlat ta ce, "Haba momi, ni fa wallahi ina son Aman." Momi ta ja tsaki sannan ta ce, "To mayya, ai sai ki ta son shi. Ga mu nan zuwa." Hamlat ta kashe wayar tana nishi. Momi ta je wajen Daɗi kamar mutuniyar arziki ta sanar da shi. Aiko a fusace Daɗi ya tashi ya ji sahibinsa ba lafiya. Sai da Momi ta ɗanyi guntun tsaki, Daɗi ya ce, "Ki ɗauko min kiɗin mota, bari na ma yaya magana mu tafi." Dadi ya je ya sanar da baban Aman da mama, duk suka fito domin tafiya asibiti. Dadi tuƙi yake da gudu sosai, sai da baban Aman ya ce, "Haba, ka yi a hankali mana, ka daina sa damuwa a ranka, insha Allah jikin da sauƙi." Shi dai Daɗi kawai jinsa yake, amma zuciyarsa bugawa kawai take. Suna isa suka nufi inda Aman yake. Aman an hana shiga, domin har yanzu bai farfaɗo ba. Dakta ya kira Daɗi domin ya masa bayani, a nan ne yake faɗa masa cewa, "Alhaji, ya kamata kuna lura da ɗanku sosai, domin da alama damuwa ta masa yawa, sannan kuma zuciyarsa tana dab da bugawa, don haka a guji ɓacin ransa." Dadi ya firgita sosai, hakan ya sa zufa ta fara keto masa, sannan ya ce, "Yanzu ba yadda za a yi da shi?" Likita ya ce, "Ito, akwai maganin da in ya jure sha insha Allahu za a samu nasara." Dadi ya ji daɗin jin hakan, a haka suka yi sallama da likita. Hamlat kuwa tunda ta ji an ce ya farfaɗo ta yi ta tafiyar ta bar asibitin. Washe gari Ahalam tana gida, yau ba makaranta. Baba na suyan kosai a waje, ita ta zauna a gun baba. Ta yi ta yi da ita ta koma gida ta ƙi, domin ta san sai ta ja mata magana. A haka ta zauna sai ga wani mai ruwa nan ya zo siyan kosai. Ahalam ta ce, "Ɗan nan na nawa za a baka?" Baba ta yi karaf ta ce, "Ke baki da kunya ko?" Ahalam ta ce, "In baba, ai na bar tukunyar a gida, ko na je na ɗauko?" Baba ta kallama ta galla mata harara sannan ta ce, "Malam, na nawa kake so?" Ya ce, "Na 50." Baba ta ce, "To kaɗan yi haƙuri, bari ya ƙarasa." Ahalam ta kalli ƙafarsa ta ce, "Haba kawu mai ruwa, baka wanka ne?" Mai ruwa ya ce, "I." Ahalam ta ƙara cewa, "Allah sarki, jibiyar da kake wari kuma gashi har ƙafarka ta fashe." Mai ruwa dai sai kau da kai yake. Ahalam ta kuma cewa, "Tunda mamanka ba ta son ka, ba ta maka wanka, to ka zo gidanmu, babata za ta ma, ka gani sai na shafa maka mai ko?" Shi dai dan mai ruwa ya yi zugum kawai kallon Ahalam yake. Mama ta yi sauri ta sa masa ƙosansa, ai kuwa bai fi minti ɗaya ba ya ɓace a waje. Ahalam ta ce, "Baba, yasin mai ruwan nan ƙazami ne, wari fa yake, shi yasa an ce ya zo ki masa wanka, ni kuma na shafa masa mai. Ga kafarsa duk faso kamar kafar saurayin Khadija Ahmad." Baba ta ce, "Kai kai Ahalam, ni kan ban san yadda zan yi da ke ba yanzu, in ba dan Allah ya sa mai ruwan dan kirki ba ne, ai da wani ne da tuni yayi kundin bala da ke." Ahalam ta sheke da dariya sannan ta ce, "Ai kuwa da na sa Uncle Salim ya masa dukan tsiya." Baba ta ce, "Hun, Allah ya kyauta dai." Ahalam ta ce, "Amin yar baba ta kyakkyawa mai fuskar cincin." Baba ta yi murmushi sannan ta ce, "Wato ke dai ko kin bata ma mutum rai sai kin sa shi dariya ko?" Ahalam ta sa dariya. A haka yau suka gama suya, duk wanda ya zo sai ta tsokane shi, wasu ko dariya ma take ba su. Yawancin kwastoman babu kawai don sun ga Ahalam da shirmanta suke zuwa siyan kosai, domin kuwa Ahalam tana sa mutane nishaɗi fiye da yadda kake zato. Aman na farfadowa ba wanda ya tuna sai Ahalam, hakan ya sa shi wani dogon murmushi wanda ya sa bai kula da mutanen da ke kansa ba. Sai abokinsa Arfan ya ce, "Ya dai yallaɓai, daga farfadowa sai murmushi?" Sai a lokacin Aman ya fahimci ma inda yake da waɗanda suke tare. Dadi ya ce, "Ya dai son fatan lafiya?"
Aman ya ƙara murmushi sannan ya ce, "Lafiya ƙalau Daddy, ina kwanan ku?" Dukansu suka amsa cikin farin ciki. Bayan nan Aman ya tashi yayi wanka, yayi sallah, sannan ya sha tea. Bayan ya huta, Irfan yake cewa, "Wayya aka yi ne ciwon nan ya riske ka lokaci guda?" Sai ga Hamlat ta shigo a daidai sanda Arfan ke tambayar nan. Kowa ya ba da hankalinsa ga Aman. Aman ya ce, "Arfan, a lokaci ɗaya kawai na jijiri ya ɗibe ni, kuma gashi ba Hamlat a kusa, so ban san lokacin ma da na suɓuce ba." Sai da Hamlat ta yi wata doguwar ajiyar zuciya sannan ta ƙaƙulo murmushin gulma. Ta ce, "Wallahi kuma na hana su zama shi kaɗai saboda irin haka, amma yaƙi." Sai a lokacin Aman ya san Hamlat ta shigo, ya ɗago ya kalle ta, suka haɗa ido. Aiko ta galla masa harara. Aman ya yi murmushi a zuciyarsa ko cewa yake, "Allah ka raba ni da sharri irin na Hamlat." Ana cikin haka sai ga dakto ya shigo tare da takardar sallama. Bayan an yi sallamar ne aka nufi gidansu Aman har da su Daddy. Suna shiga Daddy ya ce, "Subhanallah, ya gidan naku haka?" Hamlat ta fara borin kunya tana faɗin, "Daddy, dama da nake zuwa asibitin nan ne bana samun lokacin gyara gidan." Daddy ya ce, "To dai Allah ya kyauta, sai yanzu a dage da gyara, ga Amrin nan ta taya ki." Amrin kuwa a zuciyarsa cewa take, "Aiko Daddy baka san Hamlat kujaka bace a cikin gida." Hamlat ta kalli Amrin kamar ta san me take kunsawa a zuciya, ta galla mata harara. Ashe Amrin na ankare da ita, ba ta barin ta kwana, ai na ta rama har da murguɗa baki ma. Su Daddy da mama da Momi suka koma gida, daman shi baba tun ɗazu ya tafi. Amrin ce ta fara gyaran gidan, ta gama gyara ɗakin Aman da shike shi ba mai datti ba ne sosai, ta zo falo kenan tana gyarawa. Hamlat ta ce, "Ke mara kunya, je ki fara gyara min nawa ɗakin." Amrin ta ce, "Kut, a lalle ma kin cika fitsararriya. Ai ni da na shiga ɗakin ki gwara na shiga kurkuku saboda ya fi shi tsafta, ba na kucakai irin ki ba ne." Hamlat ta ce, "Wace ce kucakar?" Amrin ta ce, "Yo ina wata bayan ke?" Hamlat ta ce, "Kin san halina sarai, so zan ɗaga miki kafa saboda ki gama min aikin gidan nan sai in dawo kanki, domin yanzu da yayanki nake." Amrin ta yi dariya iya son ranta har da riƙe ciki sannan ta ce, "Ai wallahi yayana ya fi ƙarfin ki, zaki sha mamaki nan gaba kusa." Hamlat ta yi tsaki sannan ta ce, "Ni dai a min aiki." Tana faɗa tana tafiya. Amrin ta ce, "Ai dan Daddy da ɗan uwana nake ba dan ke ba. So matsa min a nan." A ɓangaren Ahalam kuwa, yau Monday za ta tafi school, malam na ta fama da ita ta ƙi sauri, ita wai yau ba za ta je da wuri ba saboda ta san dutin Uncle Salim ne. Baba ta ce, "In ma in ko ne ba unkulai ba, ko ma dai me kika ce masa dole ki tafi, ehe gwara ma ki sani." Ahalam ta fara birgima a ƙasan gida tana yasin, "In ba ko bar ni na zo sai an jima ba, in na yi kuɗi na fasa siya muku gida da mota, uncle kawai zan siya mawa." Baba ta ce, "Ke ko ai da mun huta da rigimar ki Ahalam, dan ina ga ba mai iya jure halinki, in ko an same shi to na musamman ne." Ahalam ta kurma ihu sannan ta ce, "Malam baba, ka ganta ko?" Baba ya ce, "Na ganta mama na, ki yi haƙuri, ba za mu siya mata chocolate ba." Ahalam ta ce, "Yauwa baba na, kai kam zan siya ma mota, ita kuma babu mai fuskar cincin yasin ba zan siya mata ba. Uncle da kai kawai zan siya mawa." Baba ta ce, "Kwa dai ji da shi." Malam baba ya ce, "Yauwa yar albarka, tashi mu je in siya miki chocolate in sai in ajiye ki a school ko?" Ahalam ta ce, "Yes my sweet dad." Sannan ta kalli baba ta ce, "Ke kuma biscuit mom ce wallahi." Baba da malam baba sai da suka yi dariya iya son ransu. Har Ahalam ta fara jin haushi ta ce, "To ma na fasa." Malam ya ce, "A'a, mu je yar albarka." Ahalam ta yi murmushi sannan ta kama kumatun baba ta ce, "Baba ta mai kumatun cincin, na yafe miki, kuma har da ke zan siya wa gida." Ta shiga wa fuska sannan ta ce, "Ki min addu'a baba ta." Daman wannan ɗabi'ar Ahalam ce, ta saba tun tana ƙarama, kullum in za ta fita sai iyayenta sun mata addu'a. Sannan ita kwata-kwata ba ta da riƙo a rayuwarta. Kana ba ta mata rai in ta yi masifar ta a lokacin, to an jima za ta kula ka. Baba ma ta yi murmushi sannan ta ce, "To mama na yar albarka, Allah ya kiyaye hanya, ya tsare min ke, ya sa kuma ki yi abin da kika je yi. Haka kuma a rage tsokanar nan dai." Ahalam ta tashi ta zura da gudu, sai da ta je bakin ƙofa ta ce, "Amin mai fuskar cincin dina." Baba ta yi murmushi, malam ya bi ta suka tafi. Suna fita kuwa Allah ya sa suka samu mota ba tare da ɓata lokaci ba. Ƙarfe 7:30 daidai suka isa. Aiko da Ahalam ta ga bata yi latti ba sai murna take, yau za su tara masu latti ita da uncle. Tana shiga ta hango Uncle Salim, da gudu ta ƙara sagunsa tana cewa, "Oyoyo uncle." Uncle ya ce, "Welcome sweetie." Ahalam ta ce, "Good morning uncle." A shagwaɓe take magana, shi ma uncle ya shagwaɓe domin shagwaɓar Ahalam kashe masa jiki take. Ya ce, "Morning sweetie."
Ahalam ta ce, "Uncle, ka ga yau ban yi latti ba ko?" Ya ce, "Yes my sweetie, ya aka yi hakan ne? Ko kin fara samun sauƙi ne?" Ahalam ta yi dariya sannan ta ce, "Ya sun kasan dama lafiya talau, yau su baba ne suka hana ni zama a gun ƙosai." Uncle ya ce, "Aiko sun min daidai domin ina buƙatar ganin sweetie a kusa." Ahalam ta shagwabe sannan ta ce, "Aiko yau ni zan yi dukan latti." Uncle ya riƙe Uncle ya duba agogon hannunsa sannan ya ce, "Yes sweetie.
Yanzu ƙarfe 8 daidai, kuma kin san yau ba assembly. An ɗan ɗaga musu ƙafa, amma yanzu za mu fara tara latti.
Ahalam sai murmushi take, abin nema ya samu. Sai ga su Amra nan sun iso. Uncle ya ce, "Yauwa, akan wa'annan za mu fara. Ki samu ki shiga aji ko kin ga har malami ya shiga ajin ku." Ahalam ta shagwabe ta ce, "In su Amra ne, ba ni ba za a dakan mun su ba, in kuma kada ke su kuka zan yi." Tana faɗa Amra na isowa. Ai kuwa tuni uncle ya ce, "To sweetie, tashi ku shiga aji to." Ahalam ta sauka da dariyarta ta ce, "Okay uncle." Uncle ya mata murmushi har ta kusa shiga aji ta jiyo ta ce, "Uncle." Ya ɗago kai, ta ɗaga masa hannu sannan ta masa alamun kiss da hannu. Ba ƙaramin daɗi uncle ya ji ba, duk da shi ya saba mata hakan, amma yau bai yi ba, shine ita ta yi, sai ya ga kamar ta fi kowa ma iyawa. Tuni ya tafi duniyar tunani. Ita kuwa tana masa ta shiga aji da gudu. Amra kawai tsayawa ta yi tana kallonta. Tana shiga aji da gudu ta bige kafar Zainab. Aiko Zainab ba baya ba wajen bala'i. Ta manta ma da malami a ajin, tuni ta tashi ta riƙe Ahalam. Ahalam ta ce, "Malama, ya dai?" Zainab ta ce, "Kut, ki taka ni kina ce min ya dai." Ahalam ta ce, "Ayya, sorry, wallahi ban sani ba ne." Ahalam na da haƙuri in ba a taɓo ta ba, amma fa in aka taɓo ta ana shan mamaki. Zainab ta ce, "Na ƙi haƙurin, yau sai na gyara miki zama a ajin nan, don kin ga sauran na tsoron ki, to wallahi ni na fi ƙarfin ki." Ahalam ta ce, "Okay, haka kika ce, lalle yau kina so a ɗumama miki jiki a gida." Kafin Zainab ta ankara har Alam ta yi taga taga ta yi hulli da ita gefe, sannan ta bi ta ta ci gaba da dukanta. Da shike ajin na da girma, malamin ma bai gani ba sai da Amra ta mai magana. Yana zuwa da ya ga Ahalam ce, a zuciyarsa ya ce, "Wannan ya dai ban sanya zan yi da ita ba don tafi ƙarfi na." Ahalam kuwa duka take ba ƙaƙƙautawa, tun Zainab na zaginta har ta fara cewa, "Don Allah ki yi haƙuri." Da malam ya ga abin ba yi ba ne, Ahalam za ta iya la'anta 'yar mutane, ai tuni yasa Amra ta kira Uncle Salim domin kallon yayan Ahalam suke masa. Uncle Salim na zuwa ya ce, "La sweetie, kin manta promise ɗinmu ne kika ƙara faɗa?" Ahalam na nishi ta ce, "In har haƙuri fa na bata ta ƙiji." Uncle ya ce, "Okay, to daga yanzu dai." Ahalam ta ɗuma mata dundu sannan ta ce da wani dogon bakinta kamar rabin faskare. Sannan ta ɗaga ta. Uncle Salim ya ce, "Na san laifinki ne Zainab. Gaba kya kuma." ‘Yan aji sai dariya suke, Zainab kuwa ta kumbura za ta fashe kamar famfas. Ahalam ta yi gaba abinta ta zauna a gurin zamanta, Amra ma ta bi ta suka zauna tare abinsu. Uncle Salim kuwa ya fita ya tafi ofis ɗinsu. Malam ya ci gaba da karatu. Tsit kake jin aji, kowa ya yi shiru. A ɓangaren su Aman kuwa, Amrin ta kammala gyara gidan tsaf kamar ba shi ba. Ita kanta matar gidan sai kallo take tana wani faɗi kamar ita ta gyara. Amrin ta je ɗakin Aman ta ce, "Bloody bros, mai zan dafa maka?" Amrin ya yi murmushi sannan ya ce, "Ayya blood sister, ni ba na son cin komai." Amrin ta taɓa baki ta ce, "Uhun, wallahi sai ka ci wani abu, in ba haka ba na faɗa wa daddy." Amrin ya riƙe baki sannan ya ce, "To anti za ta haɗa ni da daddy na." Amrin ta yi dariya sannan ta ce, "To me zaka ci yanzu?" Amrin ya shagwaba fuska sannan ya ce, "Uhun, kawai kaɗa min custard in ga ya isa." Amrin ta yi murmushi ta ce, "To bara na ji na dama maka." Aman ya ce, "Okay." Amrin na fita ta shiga kicin ba tare da bata lokaci ba kuwa ta dama masa, ta sa madara sosai domin ta san dan uwan nata baya son shiga, saboda haka bata sa masa ba. Tana zuwa ta ce, "Oya dan uwa, tashi in baka." Aman ya yi murmushi ya ce, "Ran da kika yi aure zan yi rashin ki, yar uwata." Amrin ta ji tausayin Aman sosai domin ita kaɗai ta san wahalar da yake sha a gun Hamlet. Idan ta yi cicciko da hawaye, amma haka ta dage ta yi murmushi sannan ta ce, "Ai Dole ka sa mamin anti kafin na barka. Amrin ya yi murmushi a zuciyarsa kuwa Ahalam ce ta zo masa. Amrin ta ce, "In kaga, tashi ka sha." Amrin ya tashi yana murmushi. Amrin na basa suna yar hirarsu ta yan uwa. Sai dariya suke, ita kuwa Hamlat tana jin su duk zuciyarta ta jagule sai faman mita take. Ai tuni ta nufa ƙofar ɗakin Aman, ta bankaɗa ƙofar ta shiga. Aman da Amrin suka ɗago suna kallon ikon Allah. Safin minti 2 riƙe da kwankwaso suna kallon juna. Amrin ta ga abin nata ba na wasa ba ne, ta ci gaba da basa kwastas ɗinta. A lokacin Hamlat ta kuma tunzura ta ce, "Wai wannan irin rashin hankali ne zaka zo ku cika min gida, sannan kuma ina jiran ki ki kawo min abinci na shiru." Da sauri Amrin ta miƙe tare da cewa, "Wai ke wace irin dabba ce? Sannan kuma an ce miki ni yar aikin ki ce?" Hamlat ta ce, "Kut, a lalle yar matsiyata an samu waje." Amrin ta ce, "Wallahi ni tausayi ma kike bani, domin halinki zai kai ki ga halaka. Amma ba komai, ki ci gaba." Sai lokacin Aman yayi magana ya ce, "Amrin, kin ga ɗauko min ki ɗin can mafita." Amrin ta ce, "Oke dan uwa." Hamlat ta yi wata ƙara sai da Amrin ya firgita tare da Amrin a firgice suka miƙe. Hamlat ta kama ƙugu tare da faɗin, "Wallahi ba inda za ku je ku bar ni a gidan nan, ai bai mai gadi ba ce ni." Amrin ta yi dogon tsaki sannan ta bangaje Hamlat ta ja hannun Aman suka fita. A gurin Hamlat ta tsaya tana ta zabga uban masifa. Suko suna fita Amrin ta ce, "Ina za mu samu dan uwa?" Sai da Amrin ya yi murmushi sannan ya ce, "Layin zana." Amrin ta ce, "Dan uwa, me ya haɗa mu da layin zana kuma?" Amrin ya ƙara murmushi sannan ya ce, "Ke dai mu je kya gane ma idon ki." Amrin ce mai tuka motar sai sake-sake take a zuciyarta. Ko ina za su oho. Sun zo daidai wani gida mai kama da na laka ga shi kuntu, sai kuwa Aman ya ce, "Tsaya a nan yar uwa." Amrin da mamakinta ta nemi waje ta yi fakin. A daidai lokacin sai ga Ahalam ta ɓullo da yunifom a jikinta tana ɗan tsalle-tsalle. Amrin ya bada hankalinsa ga Ahalam, hakan yasa ita ma Amrin ta bada nata. Aiko Ahalam na ɗan tsalle-tsallenta sai ta hango mai rake. Ta nufi gunsa ta ce, "Mai rake, a bani na biyar." Mai rake ya ce, "Babu na biyar yar nan." Ahalam ta ce, "Kut, gashi ina gani fa." Mai rake ya mata shiru. Ai kuwa tuni ta fara waƙa tana cewa, "Mai rake in ba rake mutuwa ta zo ta tafi da kai." Da shike mai raken tsoho ne, ai tuni ya firgita ya ce, "Haba yar nan, ai akwai rake, kyauta ma zan baki, ba sai kin ban biyar ba, amma fa kar ki ƙara cewa mutuwa ta zo ta tafi da ni." Ahalam ta yi dariya sannan ta ce, "To baba mai jiran duniya, ba ni in tafi, zan je Islamiya." Sai da mai rake ya samo lukuce ce ɗan 200 ya ce, "Gashi to." Ahalam na karɓa ta zura da gudu tana cewa, "Wallahi sai ka mutu baba, ai kowa ma zai mutu, haha, wallahi za ka mutu." Ai tuni baba mai rake soma kuka, shi a dole baya son mutuwa. Hawaye na bin hawaye. Ahalam ta da ta juyo ta ga yana kuka sai ya bata tausayi. Ta zo ta share masa hawaye ta ce, "Sorry baba, ba za ka mutu ba, to daman fa wasa nake maka." Mai rake yayi murmushi. Ahalam ta ce, "To ka sa min albarka." Mai rake ya ce, "Allah ya miki albarka yar nan." Ahalam ta yi murmushi sannan ta ce amin, ta ci gaba da tafiyarta. Amrin sai dariya take haka kawai sai ta ji yarinyar ta shige mata a rai. Amrin ya ce, "Amrin, wallahi ina son yar nan fiye da yadda nake son kaina." Amrin ta ce, "Ni ma ina son ta wallahi yayana." Suna cikin maganar nan Ahalam har ta zo za ta shige gida, kawai sai ta hango su Aman na leƙenta, ta dawo da gudu. Tana zuwa wajen sai ta ce, "La, wato yau har matarka ka taho da ita yawo ko?" Aman ya yi murmushi ya ce, "A ƙanwata ce." Amrin ta ce, "Ina yini?" Ahalam ta yi murmushi ta ce, "Oh sorry, ban gaishe ku ba, to ina yinin ku?" Amrin ta ce, "Lafiya ƙalau, ya kike, ya gida?" Ahalam ta galla mata harara ta ce, "In ni fa yayanki na gaisar baki ba yar sa ido." Aman dai yana ta kallon ikon Allah. Amrin ta yi murmushi ta ce, "Ayya anti na, ya haƙuri." Ahalam ta washe baki ta ce, "Wayyo ni daman anti, wayyo Allah na, yau an ce min anti." Ai tuni ta fara tsalle tana murna tana cewa, "Ye, wallahi ta ce min anti." Amrin da Aman sai dariya suke ta mata. Sai Aman ya ce, "Haba antinta, ki daina tsalle mana, kar a miki dariya fa." Ahalam ta murguɗa baki sannan ta ce, "Ni kar ka ƙara kula na, ai kai baka ce min anti." Aman ya yi murmushi sannan ya ce, "To anti Ahalam." Ahalam ta ce, "Yau ɗan ƙanina, Allah ya muku albarka." Aman da Amrin suka ce amin suna dariya. Ahalam ta ce, "Bai, zan shiga gida ƙannina." Tana tafiya, tana tafiya suna juyowa suna wa juna bye bye. Alamu dai sun nuna dukansu ba sa son rabuwa. Har ta zo shiga gida ta ƙara juyowa saura kaɗan ta faɗi. Aman ya ji hakan har ransa sai ya ji kamar ya je ya ɗauke ta. Tana shigewa gida Amrin ta ce, "Wow yaya na, wallahi ta yi sosai, ga ƙuruciya da barkwanci. I love her ho." Amrin ya yi murmushi ya ce, "Ayya ƙanwata, to ki taya ni da addu'a ko zan samu wannan kyakkyawar gimbiyar." Amrin ta ce amin. A lokacin suka ɗauki hanyar gida.
Ahalam na shiga gida ta yi sallama kafin baba ta amsa har ta fara ihu tana cewa, "Wayyo baba ta, wallahi yau an ce min anti." Baba ta fa wasu masu halin naki ne suke ce miki anti. Amrin ta kilkale da dariya ta ce, "Wallahi wasu manya ne fa, haha, ni kam ai na ji daɗi na. Ni ma yanzu na zama babba." Ta shagwabe ta ce, "Ina ke da baba ma za kuna ce min anti ko?" Baba ta ce, "Ke dai ba kya gajiya da shirme." Ahalam ta fara buga kafa tana bori tana cewa, "Wallahi in baki ce min anti ba, ba ran ci abincin gidan nan ba." Baba ta ce, "Yi haƙuri yar autata." Ahalam ta ce, "Ni wallahi ba yar autarki bace, sai kin ce min anti ko na faɗa haɗa ki da Uncle Salim ɗina." Baba ta ce, "Yo ba sai ki faɗan ba tunda shi ubana ne." Ahalam ta fara ihu tana "Wayyo Uncle Salim ɗina" har da kukanta. Baba ta ce, "O ni yasa na ga ta kaina, wai me kike so ne?" Ahalam ta shagwabe ta ce, "Ni ki ce min anti." Baba ta ce, "So mai saurare, bari mu dakata anan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance."